Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 75. Kana nufin ka ce ka kusanci Nasiba a matsayin matar Kadina? Ta faɗa cike da tashin hankali tana kallon sa. Kai ya girgiza mata ya ce, "No grandma, no, but ta yi dai duk wani ƙoƙarinta na ganin hakan ya faru. Ban taɓa ba ta haɗin kai ba, saboda na ji sama hankali na bai kwanta da ita ba. Duba da wasu irin halaye da ta tsiro da su, I have been blaming innocent Dina akan halayen wannan witch ɗin. Where is Dina then? Ina ta kai 'yar mutane?" "I don't know. I don't know where to start, grandma. I don't know where to find her. She gave me a clue ɗin inda zan same ta, an ce kuma baki san gurin ba. What I do now, grandma?" Shiru grandma ɗin ta, babu abin da take sai kuma sallallami tana jero tsarkakakken sunayen Allah. "Where did she said? Where did she said Dina take?" Cewar Nazira ɗin tana kallon sa. Ba tare da ya kalle ta bai ce, ta ce wani wuri ne da babu wani mahalukin da ya taɓa taka kafar sai je gurin except idan ba ma matsafi ko kuma aljani ba. Shiru Nazira ɗin ta tana nazari, idanunta kan Nasiba. Shiru duk ɗakin ya ɗauka, babu abin da kake ji sai muryar grandma ɗin da ke ta jawa Nasiba tsinuwa cikin muryar kuka. Tana haɗawa da addu'a da kiran suna Allah. Nazira ce ta yi karaf ta ce, "I don't know the place, but seems like Nasiba na neman yi maka wasa da hankali ne. Ba abun mamaki bane idan Dina na cikin gidan nan." Sai a sannan ne ya ɗago yana kallon ta. Kai ta jinjina musu kafin ta ce, "Tun kana yaro Nasiba ke bibiyar ka, take kuma son cimma manufarta a kanka. Hakan ya sanya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta ga burinta ya cika. Da akwai wata maid ɗinta Kiki, tare suke shirya duk wani makirci da kulli. Na tabbata idan aka nemo Kiki za ta faɗi inda Dina take, don kuwa ba za ta rasa masaniya ba." "Where is this Kiki?" Ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta kafin ta ce, Bana ma tunanin idan yar gidan nan ce, ko tantama bana yi ta koma can garin su. Idan Nasiba ɗin ta cika burin ta sai ta dawo." A zimma cewa duk tafiya suka kamar yanda Nasiba ɗin ta sanar. Kai ya jinjina kafin kuma ya yi saurin ficewa daga ɗakin, inda duk suka bi sa da kallo. Grandma da ke cikin tsananin tashin hankalin kallon Nazira ta yi ta ce, "Tun da nake ban taɓa yadda da ke ba. Wa ya sani ma ko bakin ku ɗaya da wannan ibtila'in da ke kwance? Duk kun bi kun takura wa rayuwar yaro, kun hana shi sukuni. Duk abubuwan da kuka yi masa a baya bai ishe ku ba? Ku shi kenan ba za ku saurara mashi ba har sai kun ga bayan shi kuma ya yi auren ma kuma kun soma bibiyar matarsa. Yarinya ashe ko kwana ɗaya ma ba ta yi a cikin gidan nan ba. Wannan tsinanniyar ta karɓe gurbinta. Insha Allah Nasiba, ƙarya ki ta ƙare yau. Azzalima, insha Allah wannan ƙatoton kan naki sai an gutsile shi yau, sai na ga ta tsiya. Tsinanniya kawai mai bakin iyaye." Ta ƙarashe tana sharce hawaye. Dan taɓa baki Nazira ɗin ta kafin ta ce, "Ni ba wannan ba tukunna hajiya, mu kama Nasiba mu ɗaure ta don kar ma ta samu damar tserewa idan ta farka. Ke kanki kin san bana shiga sabgar da ba tawa ba. Ziyad ne ya gayyato ni da kansa. Idan ba haka ba mako ai muryata ma ba za ki ji ba har a gama case ɗin nan." Cikin kuka ta ce, "Eh, kuma kin yi gaskiya." Tana goge hawayen idanunta. Cikin abin da bai fi awanni 2 ba aka nemo Kiki da gudu ta da ta gudu ƙauyensu kamar yadda suka yi da Nasiba ɗin. Durƙushe take a gaban mai martaba a inda fadar ta cika makil da mutane. Da kaga idanunta kaga sun raina fata, sai jujuya su take yi ya warwaro a langa. Tsabar munafinci da ya mata watutu a cikin zuciya. Gata kamar yadda aka ce ita ce jakadiyar sarauniya Nasiba, sannan da saninta take aiwatar da duk wasu hukunce-hukuncenta, cewar ɗaya daga cikin ministocin. Tsaye ɗaya ya tashi bisa ga umarnin mai martaba ɗin na ya tambayar Kiki, "Menene ainihin sunanki? Sannan daga wace kabilar kike? Sannan kuma menene gaskiya abin da Yarima Yazid yake faɗa har ya sanya aka kamo ki daga can garin da kika gudu?" "Wait, wait, sake tambayar ta kake? Do you think I can lie to you or something?" Kafin kuma cikin tsawa ya daura da faɗin, "My wife is there captivity and you are here asking her ko abin da na faɗa akan su is true. Just ask her where my wife is or else I will take action in my own." "Calm down, prince. Komai cikin ruwan sanyi ake yin sa." "What kind of ruwan sanyi? Irin waɗannan mutanen fa ba abin su ta lalama. What about my wife then? Do you have any idea yadda rayuwarta ya kasance tare da su tsawon makonni 2n da ta yi a wurinsu? And you expect me to calm down Calm down on what? My wife been a capturing or what? Ya faɗa ne cikin tada jijiyoyin wuyansa yana iyowa kan minista ɗin. Magana mai martaba ce ta dakatar da shi, sai hura hanci yake cike da tsantsar ɓacin rai, yana fidda huci mai tsananin zafi. Juyawa ya ga mai martaba ɗin ma ya hau faɗin, "Are you trying to stop me or what, Your Highness? Why will he tell me to calm down? Does he have any idea ɗin halin da nake ciki?" Shiru yayi, ya kasa ida sakamakon wani tulelan bakin cikin da ya zo masa makoshi. Tasowa mai martaba ɗin ya daga inda yake zaune, yana takowa inda Ziyad ɗin ke tsaye, ya hau buga kafaɗinsa yana cewa, "We shall take everything easy, son. Insha Allah matarka za ta bayyana. If anything happens to her, then I don't know ya tawa rayuwar za ta kasance nima. Don't say that. I promise you za ta dawo cikin gidan nan yau." Juyawa ya da minista ɗin nan ya ce, "The prince don't want her to be confronted like this. Ku te ku kargame ta, sannan kuma a haɗa mata da horo mai tsanani har sai ta faɗi gaskiya akan dukkanin abin da suke shukawa da ita da Nasiba, sannan ta faɗi inda matar Yarima take. Take her." Cikin kururuwa ta ce, "Ku yi min rai, wallahi zan faɗi komai, don kuwa na san ko da na yi shiru ma azaba zan sha. Sannan kuma na zo na faɗi gaskiyar da ba na son faɗa ɗin. Wallahi na san inda take, kuma shirye nake da na faɗi gaskiyar komai." Sai kai sarki ya jinjina yana komawa wurin zamansa. Na minista ya ce, "We are all ears." "Wallahi amaryar Yarima tana nan da ranta, sannan kuma tana can ƙarƙashin kulawar kakata ne." Kulawa ko kuma azabtarwa? Wa sake tambayar ta. "Azabtarwa nake son faɗa, a yi mini rai. Wace ce kakar taki, sannan kuma a ina take da zama?" "A can wani ƙauye ne wanda tafiyar awanni 12 ne tsakaninsa da wannan masarautar. Sannan kakata ta kasance tsohuwar matsafiya ce wacce ba a taɓa yin irin ta duk ƙauyen ba. Haka ma ba ta da ɗigon imani ko kaɗan. Muddin an biya ta maƙudan kuɗaɗe, sai dai wannan karan bata karɓi kuɗi ba, sakamakon cewar jinin amaryar Yarima Yazid ya yi mata, don kuwa irin sani ta daɗe tana nema don cikar wani burinta. Maganar da nake maka a yanzu nan ma, a yau ɗin nan take niyyar sadaukar da ita ga 'yan ruwa sakamakon wani matsayi da ta za ta samu." Cike da tashin hankali duk suke kallon Kiki. Sarauniya Hafiza kuwa wani irin farin ciki ne mamaye mata zuciya. Ko ba komai Nasiba ta kawo mata sauƙi, yanzu saura ita da Ziyad ɗin. Don kuwa babu shakka kafin ma su isa ga karɓo Dina ɗin, an riga da an sadaukar da ruhinta ga aljannun ruwa, sai dai su je su samu gawarta. A matuƙar ruɗe sarki ya tashi tsaye cikin tsawa ya ce, "Find her." Duk fadawan da ke cikin fadan ficewa suka yi cike da girmamawa cikin bin umarnin sarki. Suka je suka fara shirye-shiryen kaiwa ƙauyen farmaki, inda aka tafi da Kiki da 'yan jagora. Ziyad kuwa tsaye ya yi kamar wanda aka ɗauke masa dukkanin wasu kuzarin jikinsa. Dafa shi Yazid ɗin yayi ya ce, "We will find her." Rufe jajayen idanunsa da suke yi masa yaji yaji sosai yayi yana jin sa kamar ma ba a duniya yake ba. He can't believe wai Dina sace za a yi wa sacrificing soul nata wa 'yan ruwa. This is odd. Juyawa kawai ya fara tafiya kafin Yazid ɗin ya yi saurin mara masa baya. Komawa mai martaba ya iya zauna yana sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Kallon ministocinsa ya ce, "Nasiba, jakadiyar ta dama, kuma duk wasu masu sanya hannu cikin wannan al'amari, duk a yau za a yanke musu hukuncin da aka tanada masu laifin irin nasu." Amsa suka yi cike da girmamawa, kowanne zuciyarsa cike da al'ajabin wannan al'amari. Yar ƙofar karar da aka buɗe ne ya samu damar baiwa haske gurbin shiga ɗakin. A hankali take motsa da nauyin idanunta da hasken rana ya dallo mata shi da bakinta da ya bushe ƙararrau kamar wacce ta ɗauki tsawon kwanaki bata sha ruwa ba. Kutsa kai aka yi aka shiga cikin ɗan ƙararramin ɗakin wanda kai tsaye za a iya kiransa da kurkuku tsabar matsi da ƙanƙantarsa. Ga kuma wasu tarin wasu tsofaffin abubuwan da aka rufe su cikin buhu da alamu dai sun daɗe, duba da kuma yadda spiders suka zagaye shi da zane da yanarsu. Turo mata tray ɗin silver ɗin akai wani ke ɗauke da busasshiyar slice bread guda ɗaya. Kafin tsohuwar ta fara magana cikin muryar da ba fahimtar komai take ba, "Ina mai gargaɗin ki da ki ci wannan abincin, don kuwa shine zai kasance abinci ki na ƙarshe da zaki ci a duniya. Ƙecinsa daidai yake da rasa ranki nan da ƙanƙanin lokaci. Ni kuma ba zan so hakan ya faru ba. Kafin ki mutu dole ne na je na sadaukar da ruhinki ko don samun cikar burina."
Dina dai sauraron ta take, ba kuma don tana gane wani abin da take cewa bane. Gashi kuma a mugun galabaice take. Sau ɗaya take bata busasshen biredi a rana ɗaya matsayin abincin ruwa kuwa idan ta bata cikin wani ɗan madaidaicin kofi a rana ɗaya shi kenan. Shi ma dai tana bata ne don kar ta mutu kafin lokacin da za ta bayar da ita yayi. Dina dai kawai da idanunta take binta har ta fice daga cikin ɗaki tana rufo ɗakin. Take ya gauraye da wani irin duhu, kai ka ce dare ne yayi. Dan juyowa ta yi daga inda take zaune din zuwa inda ta ga ajiye tray ɗin, kasancewa hannayenta da kafafuwanta da aka yi musu ɗaurin goro. Da ƙyar ta miƙa hannunta ta lalubo busasshen biredi ɗin, wanda shi ma ya fara huna, ta kai bakinta, inda ko wasu irin siraran zafafan hawaye suka shiga yi mata zarya akan kumatu. A haka ta linkuma biredin a bakinta, don kuwa idan ma bata ci ba, wani abincin take kawo mata daban, wanda kuma bata tunanin mutane ma suna cin sa, sannan ta sanya ta dole sai ta cinye shi. Sosai zuciyarta take cike da bakin ciki da kunci. Babu wanda ya san da ita a nan wurin sai Allah. Abiyat ɗinta bai san tana nan gurin ba, da ya daɗe da zuwa neman ta. Yana zama da Nasiba ne a matsayin ita. Babu ta yanda zai yiwu ko ya gane cewa ba ita bace. Shikenan, ita kuma ta yaya rayuwarta ta zo ƙarshe kenan? Dan kuwa she have no idea ma mai tsohuwar nan take shirin aikata mata. Maybe dama can Allah bai tsara za su yi rayuwa tare da shi ba. Maybe dama haka Allah ya tsara kaddarar rayuwarta, za ta mutu ne ba tare da kowa nata ya san cewa ta mutu ba. Ta san shi kenan ƙarshen ta ya zo. Sannan kuma tun da har tsawon kwanakin nan babu labarin da ta ji na ana neman ta, to asirin Nasiba neman ta ko asirin Nasiba ya tono. Wani irin matsanancin kuka ta sanya ne da ƙarfinta, tana kuma yi har da shishshika sosai, ko ina na jikinta ke mata zogi da raɗaɗi, musamman hannayenta da kafafunta da tun da ta tsinci kanta a nan ba a taɓa sunce mata su ba, except idan kuma za ta ban ɗaki ne, ba a barin ta je ko ina. Kullum tana cikin wannan ɗaki mai matsanancin wari da duhu, ga kuma tarin kwari da cinnaku kamar ruwansu ake yi. Bata taɓa runtsawa ba na awa ɗaya kwakwaran cinnaka bai galla mata cizo ba. Ga kuma azaban biyan yunwa da kuma kishirwa da kullum take cikin sa. Ga ruwa tana gani, amma kuma a bata ta sha ya zama aiki. Nasiba ce ta fara buɗe idanunta a hankali, tana ware kan grandma da Nazira da suka sanya ta a gaba. Tuna abin da ya faru tsakaninta da Ziyad ne ya sanya ta saurin waro idanunta tana sake bin su da kallo. Duk tsare ta suka da idanu, duk suna bin ta da kallo. Jijjiga kujerar da take daure a kai ta fara, tana ihu cikin bakinta da ke toshe silin da sellotape. Grandma da ke binta da mugun kallo ne ta taso inda take cike da mugunta, ta ɗaye mata, ta ɗaye gum ɗin bakin nata, take ta sakin wani irin ƙara cike da azaba, kafin kuma ta hau faɗin, "Let me go or else I will make you all regret it." Mari grandma ɗin ta ɗauki fuskar ta da shi ta ce, "Mun daɗe ba mu yi nadama ba, Nasiba." Sosai zuciyar Nasiba ke burning. Juyowa da fuskarta yana kallon grandma ɗin kafin cike da fusata ta ce, "How dare you, old hag?" Wani irin marin grandma ɗin ta sake ɗauke ta da shi wanda ya fi na farko. Magana za ta sake, ta sake ɗebe ta da wasu tagwayen marurrukan kafin ta ɗaura da faɗin, "You said a word, you get a slap." Huci kawai Nasiba ɗin ke fitarwa, zuciyarta kuma na wani irin tafarfasa. "How dare you, Nasiba? Ke ba ki ci kunya ba? Da girman ki kike neman ɗan mijinki da alfasha? How could you do such a thing? Well, kuma koma dai menene ya faru yanzu, ke kika jawo kanki, saboda mai martaba dama kowa ya gano ki, asirin ki ya kuma toni, Nasiba. Da zarar an ɗauko Dina yanzu, babu ɓata lokaci, babu ɓata lokaci zaki buƙaci lahira," cewar grandma ɗin cikin tsananin fushi. Baki ta buɗe tare da faɗin, "You think you can find her so easily? I'm pretty sure kafin a je gare ta, ta riga da ta mutu." Wani azababban mari grandma ɗin ta sake ɗauke ta, ta sake ɗauke fuskar ta da shi a karo na huɗu, tana faɗin, "Shut up and don't say a word. What will you do, old hag? Are you going to kill me? Fine then, go ahead. Ko ba komai buri na dai na kusantar jikanki ya cika." Mari grandma ɗin ta sake kai mata tana faɗin, "We know everything, boy. Ba zai taɓa yarje miki ba. Ko da mata sun ƙare a duniya, bana tunanin zai tsaya kalle ki, saboda babu wani abun burgewa da ɗaukar hankali a tattare da ke. Oh come, how do you expect keɓewar mace da namiji wuri ɗaya? Kuma ki tabbatar da cewa mai afkuwa ta bata afku tsakankanin su ba. I know ba zai faɗa muku gaskiya ba.
But he did get intimate with me. Ta ƙarshe cikin shu'umin murmushi. Gum ɗin bakinta grandma ɗin ta maida tana faɗin, "None of your tricks can work on me, Nasiba. You just wait and see how I teach you a lesson." Ta faɗa tana duba-dube cikin ɗakin kafin kuma ta yi saurin ficewa. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.